Wannan shine ɗaya daga cikin camp ɗin wayanda suke kidnapping gefen Maciya Amfangu gari.
Wannan wuri da kuke gani wuri ne na sansanin 'yan bindiga waɗanda suke yin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Allah shi sa mu dace. Ku ci gaba da kallon wannan wuraren tare da bayanan shi daga manema labarai a inda suke kawo muku wuraren da 'yan bindiga suke zaune. Allah ya sa mu dace.
Wannan shine ɗaya daga cikin camp ɗin wayanda suke kidnapping gefen Maciya Amfangu gari. Mun hau kan saman dutse, da suka hango mu sai suka fara harbi mu, sai muka engaging nasu da harbi. So da suka ji karan bindigogi namu ya fi nasu ƙarfi, ba za su iya jurewa ba, shine sai suka gudu. So suka ce mana mun isa mu hauro inda suke. So mun ci gaba da haurowa har muka zo gurin inda camp ɗin su suke, muna harbi suna guduwa. Sun gagara sun tsaya, shine suka ruga da gudu. Mun harba tear gas, tear gas sai ta kama wuta, inda wuta take ci a saman dutse. Sakamakon tear gas da muka haura, ko za mu iya amfani da tear, ko za mu iya samun nasarar kama su. Amma a hakan ma sun ruga da gudu, ba su tsaya ba. So amma za mu ci gaba da tafiya, za mu ci gaba da advancing gaba, ko Allah zai ba mu nasarar mu same su. Wannan dai shine kayansu da suka gudu suka bari. Wannan shine tukunyan da suke dafa abinci. Ga galon. Wannan buhun shine inda suke soyo wake da magi a cikin shi, kamar yadda mai kallo zai gani a ciki. Wannan shine murhun da suke dafa abinci. Ga igiya da suke amfani ta su ɗaura mutane. Wannan tocila nasu ne. Ga tukunya, ga tarin doya da suke dafawa suna ci. Ga galan galan, wannan ƙananan galan ɗin da su suke za su ɗebo ruwa a wani rafi su zo su dafa abinci. Wannan shine saman dutsen kenan da muke kai. Sun gangara sun bi inda kuke ganin nan wajen wannan galam ɗin, hanyar su kenan da suka gangara suka gudu. Amma ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da bin su har sai mun same su.